Ya ahlal Qur'an, ya ahlal iman, ya ahlal Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaskiya a irin wannan haɗuwa da zan fi son a ce da Larabci za a bari in yi magana da yaren Alƙur'ani. Ya fi mun daɗi, ya fi mun sauƙi, amma na san ba haka aka buƙata ba. Kuma ba lokaci wadatacce gare mu da za mu saki jiki mu yi magana da yaruka daban-daban ba. Amma dai ina so in sanar da ku cewa ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske, domin ganin yadda wannan haɗuwa ta Alƙur'ani ta samu karɓuwa daga ko'ina. Na yi amanna da yawan mu da suka zo nan ba su yi tsammanin za su isko wannan gangamin jama'a haka ba, amma ni kun bai yi mamaki ba, saboda Alƙur'ani a Najeriya to babban jigo ne. Al'umma ce da ta karɓi Alƙur'ani, take karatun Alƙur'ani, take har da Ƙur'ani, kuma take girma Alƙur'ani, take darajanta Alƙur'ani. Da haka babu shakka akwai alkhairi tare da mu. Masu girma, masu daraja, ma'abuta Alƙur'ani, saninmu ne gaba ɗaya wannan littafin na Allah shine saukakken wahayi kuma saƙo na ƙarshe daga Allah Tabaraka wa Ta'ala mahalicci zuwa ga talikai baki ɗaya. Shine littafin da yake da ɗumi-ɗumin sauka daga wurin Allah, wanda yake shine tafarki na rayuwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son mutane su rayu a kansa. Shine haske ga rayuwar duniya, shine shiriya ga jin daɗin alƙiyama, shine littafin da ya ƙunshi komai na abin da ɗan adam yake buƙata. Rayuwarmu ta duniya tana ciki, jin daɗinmu na lahira yana ciki, tsarin tattalin arzikinmu yana ciki, tsarin gudanar da zamantakewarmu ma yana ciki, alaƙar mu tsakaninmu da mahaliccinmu tana ciki, alaƙar mu tsakaninmu da mu ya mu ya mu bayan Allah tana ciki. Ba wai mu ya mu ya mu mutane ba, duk da alaƙar mu da dabbobi da sauran halittu da sarari da yanayi duk akwai ta cikin Alƙur'ani. Don haka ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ke ce inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Lalle wannan Qur'ani yana jagoranci ga abin da yake dacewa. Saboda haka babu rayuwa mai kyau kamar ta Alƙur'ani, babu mutum mai daraja da albarka kamar wanda ya kiyaye Alƙur'ani. In mun lura, duk wani abin da ya yi daraja ko ya ɗaukaka, za ka isko alaƙar, wato ɗaukakarsa tana da alaƙa da littafin Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne fiyayyen halitta saboda shi aka sauka ma Alƙur'ani. Jibrilu alaihi salam shi ne fiyayyen ma'aika mala'iku saboda shi ya zo da Alƙur'ani. Al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce fiyayyar al'umma saboda ita ce al'ummar Alƙur'ani. Birnin Makka da Madina akwai biranen da suka kai daraja su saboda mi? Saboda suke ɗauke da adireshin Alƙur'ani. Watan Ramadan shi ne mafifici a cikin watanni saboda mi? Saboda shi ne shahrur Ramadan alladhi unzila fihi alquran. A cikinsa akwai daren da ya fi kowane daraja, Lailatul Qadri. Shine Allah ta'ala ke ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. A ɗayar ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Saboda haka duk abin da yake da alaka da Qur'ani babu abin da yake darajarsa. Kenan a yau a Najeriya cikin tarurrukan da ake yi, wannan taron namu shine mafifici. Allah mun gode ma da ka zaɓe mu, ka ba mu iko yin wannan taro. Allah muna roƙonka ka tsarkake zukatanmu ga abin da muke yi, ka sa ya zama alkhairi gare mu. An sanar da ni cewa zan yi jawabi ƙasa da awa 48 daga yanzu, ko in ce ƙasa da awa 30, amma dai an gayyace ni. Kuma na zo ba a matsayina na coordinator na musabaka ba, na zo a matsayina na masoyin Ƙur'ani, masoyin ahlul Qur'an. Amma cewa zan yi jawabi ban san da shi ba, amma dai tunda an buƙata to jawabi na takaitacce ne, kuma takensa shine abin da Nana Aisha take cewa kana khuluquhu, kana khuluquhu. Wannan shine jawabi na kana khuluquhu alquran. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine samfurin dan adam wanda ya dabbaka Alqur'ani. Lallai kan al'ummar musulmi suna ƙoƙarin aiki da Alqur'ani, suna ƙoƙarin aiwatar da Alqur'ani, suna ɗabbaka halayen Alqur'ani, amma ba wanda zai kai kamar manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne wanda Allah Tabaraka Ta'ala da kansa ya tsarkake harshen sai ce wa ma yantiqu anil hawa. Ya tsarkake shari'a sai ce in huwa illa wahyun yuha. Ya tsarkake zuciyar sai ce ma kadhabal fuadu ma ra'a. Ya tsarkake halinsa gaba ɗaya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Don haka babu wani hali na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam face sai mai lafiyayyen hankali yana ganin wannan hali abin ƙwarai ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ka ƙure halinsa na ƙwarai. Me nake nufi da wannan? Za ka ji an ce wani mutum ne mai haƙuri, amma yau an kai iyaka haƙurinsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai da wannan. Ba ka kai ƙarshen haƙurinsa, ba ka kai ƙarshen jarumtarsa, ba ka kai ƙarshen karimcinsa, ba ka kai ƙarshen alherinsa da kunyarsa da iliminsa da fasaharsa. Duk wani abin da ka sani na daraja da falala da Allah ya ba annabi, to ya kai makura, baya da tasgaro, baya da cikas a cikinsa. Sannan shi kaɗai ne wanda baka cewa wane ya fi shi hali iri kaza. Akan ce wane mutum ne mai kyauta, amma dai wane ya fi shi haƙuri. Akan ce wane mutum ne mai haƙuri, amma wane ya fi shi ibada. Akan ce wane mutum ne mai jin kunya, mai jin nauyi, amma bai iya magana, bai iya riƙe maganarsa ba. Wato ma'ana, kowa ka gani a duniya akwai halin ƙwarai tare da shi, amma akwai wanda ya fi shi, banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne wanda masoyansa da maƙiyansa sun ittifaki akan halin kirkinsa. Daga gidansa za ka ji shaidar Nana Khadija, ka ji shaidar Nana Safiya, ka ji shaidar yaron gidansa Anas ibn Malik. A waje za ka ji shaidar sahabbansa su Abu Huraira da Bilal. A wajen maƙiyama za ka ji Abu Sufyan, yana abokin adawarsa, yana ƙasar waje. Aka tambaye shi, hal kuntum tattahimunahu bil kadhib? Qala la. Kun taɓa tuhumar sa da ya ƙarya? Yace sam, ba a taɓa yi ba. Saboda haka da masoyansa da maƙiyansa gaba ɗaya kowa ya ittifaqi cewa fi kowa halin ƙwarai. Saboda mi manzo Allah ya fi kowa ƙwarai, halin ƙwarai? Saboda abin da Nana Aisha ta faɗa cewa kana khuluquhu alquran. Don haka ya ku ahlul Qur'an, ana buƙatar wasu irin sifofi da ɗabi'u gare ku na daban, na musamman. Ku ne rabbaniyun, kamar da Allah ce banu Isra'il, walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Kuma yake cewa laula yanhahum rabbaniyun an qawlihim al-isma wa aklihim as-suhut labi'sa ma kanu yasna'un. Ar-rabbani huwa alladhi yarubbu an-nasa بصغار العلم قبل كباره، أو الرباني هو الذي يعني يسلك سبيل الرب فأصبح بذلك ربانيا، أو هو الذي يرب أي يقود الناس إلى كتاب الله. In ka je ga tafsirin wannan aya za ka isko maganganu daban-daban, amma dukan sabon da suke nunawa rabbani shine mutumin Allah. Don haka ana tsammanin ma'abucin Alƙur'ani, makarancin Alƙur'ani, mahaddacin Alƙur'ani, a gan shi da wasu ɗabi'u na daban da sauran jama'ar da ba su da Alƙur'ani. A ga cewa Alƙur'ani ya narke a cikin jikinsa, ya zamo ɗabi'arsa, ya zamo halinsa, ya zamo rayuwarsa. Ana tsammanin mahaddacin Alƙur'ani, makarancin Alƙur'ani ya zama mai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga halayensa. Ana tsammani ya zama mutum mai gaskiya, wanda ba za a gan shi da cuwa-cuwa ba, ba za a ga an shiga lungu da shi ana ƙulla kisisina da makirci ba. Ana tsammanin makarancin Alƙur'ani ya zama mai tsarkin zuciya, ya zama mai ikhlas, ya zama mai yi don Allah. Ba a tsammanin ma'adacin Ƙur'ani ya zama mai riya, mai neman duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ma'auni. Lokacin da wani ya tambaye shi, ya ce ar-rajulu yuqatilu shaja'atan, wa rajulu yuqatilu hamiyatan, wa rajulu yuqatilu liyuzkar, ayu zalika fi sabilillah? Sai ce man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wani yana yaƙi don yayi suna, wani yana yaƙi don ya gwadi bajinta, wani yana yaƙi don kishi. Wanne ne yake saboda Allah? Manzo Allah ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda yake yaƙi don ɗaukar kalmar Allah shi yake don Allah. Wannan shine ma'auni.
Don haka wanda yake karatun Ƙur'ani don ya ci gasa, wanda yake karatun Ƙur'ani don ya samu kyauta, wanda yake karatun Ƙur'ani don ya yi suna, wanda yake karatun Ƙur'ani don ya yi kuri, wanda yake karatun Ƙur'ani don ya burge mutane, laisa zalika fi sabilillah. Walakin man qara'a al-Qur'an litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wannan shine ma'auni ga dukkan ayyuka. Ana tsammanin makarancin Alƙur'ani ya zama mai kankan da kai. Ba a tsammani ya zama mai girman kai, ba a tsammani ya zama mai hura hanci, ba a tsammani ya zama mai tinƙaho ko taƙama da nuna yafi mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai Ƙur'anin wanda aka saka mu Ƙur'anin, amma ya kasance tawali'unsa ya fi na kowa. Ba masoya ba, ba masu daraja ba, ba masu girma ba, ba baƙin alheri ba, maƙiyan da suka zo suna so su kawo masa hari, kowane su babban burinsa in ya samu iko ya ɗauki rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, raba shi da duniya. Amma aka kamo su ga hannu, aka zaunar da su a bisa ƙasa. Ya ce, ya kuka shimfiɗe su a nan? Ya cire mayafinsa ya shimfiɗa musu, ya ce ku zauna. Ya ce a kawo ruwa, a kawo abinci. Suka ce wannan ba maha'inci ba ne, wannan ba maƙaryaci ba ne. Ba su bar wurin ba duk sai da suka musulunta. Don haka ana son makarancin Alƙur'ani ya zamo yana da hali na tawadu. Ibn Taymiyyah ya wani istinbadi da yana yin burge. Yace mutane kashi huɗu ne. Mutane kashi huɗu ne. Yace uku duk ƴan wuta ne, guda cikin su shine ɗan aljanna. Yace na farko, allazi yuridu uluwan fil ardi ma'a fasadin, uluwan ala al-khalqi ma'a fasadin fil ard. Mutumin da yana son girma kuma yana yaɗa barna. Yace wannan shine halin mafi yawan sarakuna da masu mulki, ga son girma da ɗaukaka ga kuma barna a cikin ƙasa. Yace wannan shine halin Fir'auna da mabiyansa. Na biyu, yace waɗanda suke yaɗa barna amma ba ruwansu da ɗaukaka. Yace wannan kuma shine halin barayi da mafi yawan fasikai, ba girma suke nema, barawo ba ruwansa da kace masa ranka ya daɗe galibi. Yace waɗannan su mahalakakku ne, ‘yan wuta ne. Na uku, ya ce su ne masu neman girma ba da ɓarna ba da yaɗa alheri. Yace wannan da yawa makarantar Ƙur'ani sukan faɗa a ciki, da yawa malaman addini sukan faɗa a ciki, da yawan masu wa'azi sukan faɗa a ciki. Allah ya ce wad'u ila rabbika innaka la'ala hudan mustaqim, ka kira zuwa ga Ubangijinka. Ya ce walakinnahum yad'una ila anfusihim. Idan ya hau minbari kira yake, kusan girma na, kusan matsayina, mai girma ni, kusan ni wane ne. Ya ce to waɗannan su ma halakakku ne. Su wane ne ‘yan aljanna? Sai ya karanta aya, tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan wal aqibatu lil muttaqin. Ana tsammanin makarancin Alqur'ani ya zan mutum mai adalci, ya zan mutum mai daidaitawa, ko da a gidansa. Ba daidai ba ne ka je gidan makarancin Alƙur'ani ka tarar da shi yana zalunci tsakanin 'ya'yansa, ko yana zalunci tsakanin iyalansa, ko kuma yana da iko akan wasu amma yana zalunci a gare su, yana yi musu danniya, ko yana wariya tsakanin waɗanda suka daidaita. Ana tsammanin mahaddacin Alƙur'ani ko makarancin Alƙur'ani a gan shi mutum mai nisantar jidali da jayayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin abin da ya kwadaitar da mu, ya ce Allah ya lamunci gida a tsakiyar aljanna. In an ce tsakiya, mafi ɗaukaka kenan, domin duk halittun Allah in mun lura, kamar yadda duniya take kewaye, haka duk halittu, rana take kewaye, wata yake kewaye, aljannin ma a kewaye take. Don haka tsakiyar ta shine kolin ɗinta. Manzo Allah ya ce Allah ya lamunci gida a kolin aljanna, kololuwar aljanna, saboda gawa ga wanda ya bar jayayya ko yana da gaskiya. Da haka ba daidai ne makarancin Alkur'ani ya zo yana ta rigima. Sayyidina Umar radiyallahu an ya hana wani da ya zo yana jayayya cikin masallaci har sai da ya shashi da sanda a dalilin wannan. Ya kuma karanta Alkur'ani, halayen Ƙur'ani suna da yawa, amma kun fi ni sanin su, domin ku kuke karanta Ƙur'ani nan dare da rana. Saboda haka duk inda Alƙur'ani ya ba da umarni ku bi shi, duk inda Alƙur'ani ya ba da hani ku tsakaita.
Duk inda Ƙur'ani ya yabi wasu, ku yi koyi da su. Duk inda Alƙur'ani ya zargi wasu, ku nisanci halayensu. Akwai wasu halaye da nake so in nuni gare su inda ba su dace da ma'abotan Ƙur'ani ba. Idan nace babu ta Alƙur'ani, ba fa ina nufin alarmomi kawai ba. Ina nufin mu ire-iren mu masoyan Alƙur'ani, wayanda kullum muke ɗauko Alƙur'ani mu karanta. Mu da muka taru a nan don mu karrama ma'abuta Alƙur'ani, mu nuna matsayinsu da darajarsu. Bai dace a isko ahlul Qur'an da hali na son ƙwaruwa ba. Wannan hali ne da ya yawa a cikinmu. Ma'ana kullum shi so yake yana gaba, kullum baya son alheri ga wani fiye da kansa. Shi kuma na sa cewa ya yi mumini shine wanda yake son alkhairi ga ɗan uwansa irin yadda yake so ga kansa, ko ma fiye da yadda yake so ga kansa. Ko kamar da Allah ta'ala ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sai ka tarar da mutum yana da hali, yana da arziki, amma yana ciniki da mai yankan kumba. Mutumin da ya kamata kai kamar yadda 313 yayi, ka ɗebo daloli ka bashi, ka gan shi ya tuƙo baro da doya, ƙila ya wuni yana turawa, ya yi juwul-juwul, ya yi jina-jina. Me yake so? Abinda zai kai mai iyalansa. Ka zauna da shi, tsakaninka da Allah nawa ka siyo ta? Ina ruwanka da nawa ya siyo ta? Ina laifin ka kyautata masa? Da yawa nukan yi ciniki da ƙaramin mutum, ya ce ranka ɗaya kaza yake, amma ka bada kaza. Ce saboda me? Baka so ka ci riba, na ƙara maka kaza a kai. Wannan shine halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tuna yadda Sayyidina Jabir game da raƙuminsa. Ba na so in kawo kissar saboda tana da tsawo, amma dai yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so sai yayi ƙwaruwa, amma yana cewa rahimallahu bara'an samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Allah ya ji kan mutumin da in ya saya zai yi sauƙi, in ya sayar zai yi sauƙi, in ya je neman a biya shi bashinsa zai yi sauƙi. Menene? Da yawan mu mun fi son sauƙi ga ɗan kasuwa. Da yawa ma za ka ji muna ta zagin 'yan kasuwanmu, farashi ya ƙaru, don me su ba za su rage ba? Yanzu Alaramma Murtala, idan dala ta dawo ₦900, za ka sai da ita ₦1,000? To in ta koma ₦2,000, za ka karya ta ta koma 1,500? Ba aikin hankali ba ne ɗan kasuwa ya so kayansa ₦5,000, an bugo masa daga kamfani ya koma 7,000, ka ce ya saida maka 5,100, ya cika 1,900, ya koma kamfani ya so ya koma kasa. So kai ma mai saya ana so ka zan mai rahama, ka zan mai tausayi ga mai saidawa. Don haka yana cikin halayen ahlul Qur'an nisantar son ƙwaruwa, sannan da son jinƙai. Yana cikin halayen da ba su dace da ma'abuta Alƙur'ani ba, kissa a wajen aiki. Inna Allah ya amuru bil adli, sai ce wal ihsan. Adalci daban, ihsani yana gaba da adalci. Adalci shine baka haƙƙinka, ihsani shine kyautata maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla kataba al ihsana ala kulli shay. Ba abin da Allah bai sa ihsani a cikinsa ba, har wannan jawabin da nake yi, har wannan zaman da kake yi, a komai akwai ihsani. Don haka ihsani ga kafinta shine aikin da zai daɗe bai lalace ba. Haka ga injiniya, haka ga mai gyaran wuta. Ihsani ga mai toya ƙosai ta kasa a bakin titi shine kar ta yi kissa, ta yi abin ƙwarai wanda ya dace. Ihsani ga manomi shine noma yadda ya kamata, ya sa taki inda ya kamata, ya yi ban ruwa lokacin da ya kamata. Komai yana da ihsani. To ahlul Qur'an mutane ne masu son ihsani. Mu kuma 'yan Najeriya mun kusa zama wato masoyan made in China. Kusa akwai wata 'yan Najeriya daga cikin ƙabilun Najeriya, sai ta je ta auri ɗan China, sai suka haifi yaro. Yaron yana shan nono sai ya mutu. Wata ta ce to kin gani, daman ɗan China ya yi ƙarko. To duk abin da za ka yi, kai shi tsakaninka da Allah. Yau in ka kalli gini na da da na yanzu sun bambanta. Yanzu wannan hall ɗin, idan yau za a ba da kwangilayinsa, ba za a yi shi da ƙarko irin wannan ba. Kowa ya zan makisaci, sai a maka aiki don gobe a dawo. Wannan ba hali ne wanda ya daidai da halin Ƙur'ani ba.
Bai daga cikin halayen ma'abucin Ƙur'ani ya zama maras kunya, sai fa idan an taɓa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai jin nauyi, har baya iya daga kai ya kalli mutane saboda jin nauyinsu, amma aka saba ma Allah idonsa sukan yi ja, yakan fito ya faɗa. To ma'abucin Alƙur'ani ya kamata ya zama mai jin nauyi. Ba daidai ne ka isko ahlul Qur'an ya zare idanu yana cin mutuncin wani, yana cin zarafin wani ba, ko a tattaunawa ko a kan mimbari. Baya cikin halayen ƙwarai da suka dace da ahlul Qur'an ka zan mutum mai gori. Ba ni ne ne maka kaza ba, ba ni ne ne dalilin kaza ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Don haka idan ka yi alheri, malamai sun ce abu biyu ka manta da su: alherin da ka yi mutane da sharrin da suke maka, kar a ji su ga bakinka. Baya cikin wato halayen ahlul Qur'an ka zan mai riƙe laifi, ka zan mai jinini, kullum ka maimaita, ni ai an mun kaza, wallahi an mun kaza, ba zan yafe ba, ba zan manta ba. Baya cikin akhlaqu ahlul Qur'an. Wal afina anin nas wal kadhimin al ghayz wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Baya cikin akhlaqu ahlul Qur'an tozarta lokaci. Shi yasa ma nake ƙoƙarin takaita wannan karatun da nake muku. Ban son har sai moderator ya zo ce gafarta malam lokaci ya kusa, bana son haka. Duk da yake ga aikin alheri ba laifi a saki jiki a ba da lokaci, amma komai yana da lokacinsa. Da Allah tabaraka ta'ala ce wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu zuwa ƙarshen sura. Wani malami ya ce ban taɓa ganin fassarar wannan sura ba sai da na ga wani mutum yana tallar ƙanƙara, yana yawo yana irhamu man yazubu ra'su malih. Jama'a ku ji tausayin wanda jarin sai ke narkewa. Da Allah idan ya kai magariba ba a saya ba me zai faru? Yace wallahi rayuwar mu kenan, lokacin mu ne ke ta narkewa. Alwaqtu huwa alhaya, lokacin ka shine rayuwarka. Kowa da ka gani allocation ne Allah ya bashi. Wani an bashi shekara 60, wani 50, wani 40, wani 30, wani ma yana jinjiri zai mutuwa. To wai gafarta malam, nawa ne allocation ɗinka? Alaramma, nawa ne allocation ɗinka? Ni da kai duk ba mu sani ba. Jiya jiya na ga wani clip, ga alama ma sabo ne, kila wannan jum'ar ya faru. Khatibi yana hutuban jum'a, yana hutuban jum'a kawai sai ya ji wani yanayi ya kama, sai ya fara makarkata, sai aka zo aka kama, sai rinka ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Bai yi sakan 20 ba Allah ya karɓi rayuwarsa. Kina shi ne da nake jawabin nan ba sai ko allocation ne ya kusa kare. To ya kai da allocation ɗinka? Ya kai da shi? Idan ka samu shekara 60 duniya, sai ka cire 15 na ƙuruciya, 45 ne gare ka. 45 ɗin nan rabin su duk bacci ne, 22 gare ka da rabi. Nawa ne na neman ilimi? Nawa ne na neman kuɗi? Nawa ne na wahalhalun kula da iyali? Nawa ne na kaza? Nawa ne na kaza? Wani bature ya burge ni da daɗewa na karanta wannan muƙalan, ya fi shekara ƙila 30 yanzu. Ya tsaya ya yi wato analysis na rayuwarsa, yana ɗan shekara 60. Ya ce jama'a na duba gaban madubi kawai shekara ta 4. Ya yi calculating, kullum yakan tsaya gaban madubi ya taci gemu, ya yi wannan, ya yi wancan, ya shafa mai, ya shafa to duk ya calculating sai ya ga shekarar sa 4 gaban madubi. Ya ce a toilet ko shekara ta 8, a traffic light shekarar sa 6. Shin jama'a in muna irin wannan lissafi saboda Allah muna tozarta rayuwarmu? To baya cikin akhlaqu ahlul Qur'an ka gan shi teburin bai shayi faɗi banza faɗi wofi. Akwai abubuwa da dama da na so yi magana amma zan takaita a nan. Zan yi kira na ƙarshe ga ahlul Qur'an cewa don Allah mu tsarkake niyya ga al'amarinmu. Mu sani Alƙur'ani babu littafi da zai ɗaukaka mu ya darajanta mu duniyar lahira kamar sa, amma fa sai ka yi don Allah. Sannan mu darajanta shi Alƙur'anin. Idan an ce malamin Alƙur'ani kake, Ko makarancin Alƙur'ani kake, akwai irin ɗabi'un da koyaushe ya kamata ka zan kai ne abin nuna misali a cikinsu. Sannan mu riƙa ƙoƙari mu yi aiki da Alƙur'ani, mu kuma yi taka tsantsan wajen jawo Alƙur'ani a inda ya dace da inda bai dace ba. Akwai maganganun da za ka ji an ɗauko ayar Ƙur'ani amma kai ka san aya ta yi gabas, wannan kuma maganar ta yi yamma. To yi ma Allah ƙarya da ɗora maganar Allah inda bata dace ba yana cikin manya-manyan al'amura masu hatsari. Shi yasa Allah ya jinkirta maganarsa, ya ce qul inna ma harrama rabbi wal fawahisha, ya fara ne da ƙasa ƙasa, ma zahara minha wa ma batana, sai ya ƙara faɗa ya ce wal isma, sannan ya wuce da ya ce wal baghya. In qul inna ma harrama rabbi al fahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghya bighairi al haqqi, sai ce wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, kaji mafi girma, sai ce wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Haka malamai suna ganin yi ma Allah ƙarya yana ma gaba da shirka ga hatsari. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama maswan lil kafirin. Sannan ku yi ƙoƙari wajen karantar da Alƙur'ani, musamman wajen tafsirin Alƙur'ani da jawo ayoyin Alƙur'ani. Kusan manufar Alƙur'ani shine tsayawa ga hududullah. Za ka dai Allah in ya kawo hukunci ka ce wa tilka hududullah, wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa. To bai dacewa gare ka kana makarancin Alqur'ani ka koma arabi. Al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allah ala rasulih. Daga ƙarshe, ya ku al'umma musulmi, makarantar Alqur'ani suna da haƙƙi a kanmu. Duk inda Allah ya bawa mutum Qur'ani ya karrama shi da shi, mu so shi, mu girmama shi, mu masa ladabi, mu taimake shi, mu ba shi kariya, mu taimake shi wajen inganta karatunsa, mu taimake shi wajen fahimtar karatunsa, mu taimake shi wajen yadda zai isar da wannan karatun ga al'umma. Haka duk inda akwai makarancin Alƙur'ani a unguwa, a yi ƙoƙari a buɗa masa halaka, a yi ƙoƙari a inganta rayuwarsa, a yi ƙoƙari a ga ya ji daɗi fiye da sauran jama'a, domin ya fi kowa cancanta. A lokacin da sarakuna suna ware ma makarantar Ƙur'ani albashi mai gwaɓi, wani sarki ya taɓa kokawa ya ce wallahi jama'a, bajet ɗin makaranta ya yi min yawa, ga sojojin mutum suna ta yaƙi, sun fi cancanta ba su wannan kuɗin. Sai ɗan masanin wannan lokaci ya ce masa, Allah ya taimaki sarki, waɗannan su ne sojojin dare masu karatun Ƙur'ani cikin dare, da su ne Allah yake kare mu daga harin maƙiya fiye da waɗancan da suke fagen daga. Ya Allah, ka albarkace mu da Alƙur'ani. Ya Allah, ka sa Alƙur'ani ya zama mai ceto a gare mu. Wannan taron Allah ka masa albarka, Allah ka saka wanda suka shirya shi da alkhairi. Duk wanda ya zo na Allah ka mai da shi gida lafiya. Allah ka haɗa mu cikin aljanna kamar da ka haɗa mu a wannan wuri mai albarka. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.